لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 25 ga watan Almuharram, a ta Asabar ko?
Ba da lada.
25 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a garin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 140 da 84. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen Kitabul Itqi, da aka yau za mu tashi Kitabul Buyu. Malam ya ce Kitabul Buyu, littafin da yake bayani akan cinikayya. Ciniki yana cikin mu'amalat. Idan aka ce mu'amalat, abin da ke ƙulla alaƙa tsakanin mutum da mutum ɗan uwansa. Addinin Musulunci an kasa shi kaso biyu: akwai ɓangaren ibadat, akwai kuma ɓangaren mu'amalat. Ibadat, abin da ke tsakanin mutum da mahaliccinsa. Mu'amalat, abin da ke tsakanin mutum da mutum ɗan uwansa. Irin su aure suna cikin mu'amalat, irin ciniki yana cikin mu'amalat, bashi yana cikin mu'amalat da ire-irensu. Wannan yake nuna maka Musulunci gamamman addini ne, ta kowane ɓangare bai barka ka yi gaban kanka ba. Ɓangaren alaƙar mutum da mutum, Allah ya ce ga yadda za a yi. Ɓangaren alaƙar mutum da Ubangiji, nan ma Allah ya tsara ga yadda za ta gudana. Shi yasa Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta cinikayya kuma ya haramta riba. Ya halatta cinikayya, siye da siyarwa, ana nufin wa ahallallahu al-bai'a wa shira'a. Allah ya halatta siyarwa kuma ya halatta siya. To kaga kenan wajibi ne ka san menene na halal, menene na haram a cikin siye da siyarwa. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai haramta ba. Dole ne sai ka san wannan. Da yawa daga cikin mutane sun ɗauka cewa ciniki mutum yana yin sa ne yadda ya ga dama, ba ruwan Allah da siye da siyarwarka. A'a, da yawa daga cikin mutane sun ɗauka kawai ciniki shine ka samu kuɗi. Da yawa daga cikin mutane sun ɗauka cewa manufa a cinikayya shine kawai ka yi ka tara kuɗi, wanda duk ba haka bane ba. Allah ya yi ɗan adam, ya san ɗan adam ba zai rayu ba sai da ci da sha, sai ya halatta masa hanyoyin da zai bi ya samu abin da zai ci, ya samu abin da zai sha, tare da cewa ci da sha ɗin nan ba shi ne don shi aka halicci ɗan adam ba. Allah ya halicce mu ne don mu masa bauta. To amma akwai abubuwan da bautar ba za ta yi ba sai da su, sai Allah ya halatta mana su don su taimaka mana zuwa ga mu bauta masa. To amma da yawan mu sai muka manta da asalin abin da dan shi aka yi mu, muka koma yin wani abin da rakiya ne kawai. Da yawan mutane idan suna kasuwanci sai ka ɗauka kawai duniya sun zo ne don su siye da siyarwa. A gigice, a firgice, wujiga wujiga, do or die, wanda ba haka addinin Musulunci ya ce ba. Lallai addinin Musulunci bai yadda ka zauna baka da sana'a ba, amma kuma bai ce ba ka yi sana'a idan ka rufe kamar ma ita ka zo yi duniya. A'a, ka yi sana'a bisa ga ƙa'idojin shari'a. Ita kanta sana'ar in ka kiyaye ƙa'idojin shari'a cikinta ibada ce, domin ita ma sa ka aka yi. Yadda aka ce ka yi sallah, aka sa maka ƙa'idojin sallah tun daga tsarki, alwala, temama, wanka, kabbara harama zuwa sallama, to haka nan aka sa maka ƙa'idojin kasuwanci tun daga samun jarin, Tun daga fita daga gidanka zuwa kasuwa, tun daga shiga kasuwar, tun daga me za ka siya, me ba za ka siya ba, ya za ka yi cinikin, wane ciniki ne ba za a yi ba, ya ake ta yi, ya ba abin da shari'a ba ta gaya mana ba. An gane ko? To da haka dai yana da kyau mu san siye da siyarwa abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, ibada ce, kuma dole ne a san hukunci da dokokin Allah subhanahu wata'ala wajen yin ta. Domin in ba kai wasa ba, zai zama kayi cinikayya ko kayi hada-hada ta neman arziki a rayuwa, amma kuma ita ce take rusa maka ibada baka sani ba. Kasuwancinka ko harkarka ko wata hulɗarka da kake ta neman abinci ita ce take ruguza addininka baka sani ba. Dan suna da alaƙa da juna. Sallah ba za ta yi ba sai ka ci abinci ka ƙoshi. To amma kuma za ka iya cin abincin da shi kuma zai rusa sallah. In ka ci haram, Allah ba zai karɓi sallarka ba. In baka tsarkake abin da za ka kai bakinka ba, sallarka ba ta da amfani a wajen Allah. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ta gaya mana ka'idoji da dokoki. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ba da lada.
Daka kitabul buyu', littafin da yake bayani akan cinikayya. Malam yayi jam'in bai'u ya ce buyu dan a nuna maka ciniki iri-iri ne, daban-daban ne, kala-kala ne. Ciki akwai na halal, akwai na haram. Mufrad ɗinsa shine albai'u, wa ahallallahu albai'a, amma albuyu cinikayya. An gane ko? Babu ibtali bai'il mulamasati wal munabazati, babin da yake bayani akan ɓata cinikin mulamasa da munabaza. Nau'uka ne daga cikin nau'uka na cinikayya a lokacin jahiliya, musulunci ya zo ya hana su, saboda ciniki ne wanda a cikinsa akwai zaluntar juna, akwai garari, akwai cin kuɗin mutum ta hanyar haram. An gane ko? Me ake nufi da almulamasa? Huwa ay yaqula idza lamastu thawbi, idza lamasta thawbi aw lamastu thawbaka faqad wajaba al-bay'u. Shine mai siye da mai siyarwa ɗaya daga cikin su ya ce da na taɓa tufafina ko na taɓa jikina, to ciniki ya wakana. Ma'ana duk wanda ya riga taɓa jikin kansa ko rigarsa, to ya sayi kayan ɗan uwansa, ko ya yadda ko bai yadda ba. Wani abu ne mai kama da wasa-wasa kuma mai kama da caca-caca, wanda ya kamata ne a ce ciniki sai da cikakkiyar yadda da gamsuwa da sanin abin da za a yi cinikin cikinsa da wajensa. Amma kawai ka ce da na riga ka taɓa rigata, to shikenan kayan ka sun siyu a wajena, ko dole ne ka siyan mun, ko da ka riga ni taɓa rigarka shikenan kayana sun siyu a wajenka, ko dole ne in siyan ma. Kaga yayi kama da irin abin da yara suke yi yan burin burin, wanda ya riga taɓawa shikenan ko?
Na'am.
To wannan cinikayyar musulunci ya hana ta. Wakila a wani ƙaulin an fassara da cewa huwa ayyal masal mata'a min wara'i thawbin, shine a lulluɓe kaya da riga ko da wani zani ko da wani mayafi ko bargo ba tare da kaga abin ba, sai a ce duk abin da hannunka ya taɓa duk da baka gan shi ba to ka siya. To kaga ai a nan akwai nau'i na cuta. Zai iya yiwa a lulluɓe goruba a siyar maka da ita a matsayin gwal, kuma cinikin gwal aka yi amma ba a ce ka duba ba. Kila za a aje ga gwal ɗin, ga goruba, ga dutse, ga ɗinya, ga goba, ga taura, sai a ce to an lulluɓe, duk wanda ka taɓa an siyar ma 200,000. To kaga in ka taɓa goruba ka siye ta 200,000, wannan wace iriyar goruba ce? Kuma zai iya yiwa ka taɓa gwal ɗin, to ai kaga ya zama caca kenan, ba ka da tabbacin me ka siya kuma an karɓi kuɗinka. Zai iya yiwa ka sayi mai cin, zai iya yiwa ka sayi mai Maracin. To irin wannan ciniki Musulunci bai yarda da shi ba. Ƙa'idar ciniki, ka san me ka siya kuma ka san me aka siyar maka. Yadda mai siyarwa ya san kuɗin da zaka bashi, to dole kai ma mai siya ka san me kayan da zai baka. To wasu malamai suka ce wannan shine abin da ake nufi da bai'ul mulabasa, mulamasa. Wal munabaza, shi kuma bai'ul munabaza, ay yaj'alan nabaza bai'an iktifa'an bihi an siga. Shi kuma cinikin jifa, kaya ne za a zube su ga sunan da yawa, sai a ce da kai daga nesa ɗauki dutse ka jefa, duk abin da dutsen ka ya faɗa kai ka siya da kuɗi kaza. To shi ma kayan na haka za a tarkata, masu kyau da marasa kyau, masu daraja da marasa daraja, ga mota, ga turmi, ga drum, ga garwa ko, amma a ce daga nesa can kilomita 1 ko 2 ka jefa dutse, ko me dutsen ka ya faɗa kai ka siya 500,000. Kaga in ya faɗa kan turmi ka sai turmi 500,000, in ya faɗa kan mota ka siya. To kaga abu ne wanda a cikinsa akwai nau'i na cuta-cuta, caca-caca, waye-waye ko. To shi ma Musulunci bai yarda da wannan ba. Sannan abu na biyu, bayan an yi jifan, sannan a ce ba ta yi, duk abin da dutsenka ya faɗa kai kawai ka siya da kuɗi kaza, ba magana ta yi ko ai sauƙi ko ai ragi, duk babu wannan. Sai ka ce na yadda, kai ma don son banza. To za ku ga galibi daman waɗanda ake cutar su suke faɗawa koma ta 'yan damfara, za ka samu su ma a zuciyarsu akwai me? Akwai son banza da son damfara. Yanzu irin da yawa cinikin da ake online online, a ba cinikin online ba, irin waɗannan menene business ɗin da ake currency currency kaza, currency, crypto, menene, wace tsiya ce, duk galibi za ka samu damfara ce, cuta ce, caca ce a fakaice. A rinka nuna maka ai a rana ɗaya da ka sa 40,000 gobe za ka ci 100,000. Kai kuma saboda sarkin ɓarayin unguwarku ne, wane kasuwanci ne za ka sa 40,000 a yau gobe ka ci 100,000 ta zama 60? Kuma inda gaske ne shi baturan zai barka ka yi? Kai baka da wayo, baka da tunani. Ubangiji ya ce amlahum nasibun minal mulki fa idan la yutuna nasa naqira. Da fa su suke da ikon bawa mutane mallaka a duniya, daidai da silin gashin gashi ba za su baku ku mallaka ba. Amma sai su ta fito mana da caca iri daban-daban. Ka ji mutum daman kuma dan walawala, ai haka ne. Da farko sai ya baka kaci, kaga ka sa din kaci, ka sake sawa kaci, sai a ce to yanzu sa 200,000. Da 40 40 kake sawa, ka sa sau uku ka ci 100. Kaga ka sa sau uku ka ci 120 kenan ko? Ka ninka sau uku, sai a ce to yanzu saka 200,000 a madadin 40,000 40. Yanzu 120,000 ɗin da ka ci sai ka ranto mata 80,000 ka ƙara, sai ka rubuta masa. Kai ga mai son banza, yanzu kuma 500 za ka ci. Da ka saka sai ka neme shi ka rasa. Daman online ne, akan iska ne, ba za ka ga komai ba. To wannan abin yana ban mamaki ƙwarai da gaske. Shi yasa yanzu idan mutum ya zo ya ce maka kawai wani business ne online, bai san fa me ake siya ba, bai san me ake siyarwa ba, kawai an ce riba ake ci, sai ya sa kuɗinsa ya ci na ɗaya, ya ci na biyu. Daman lokacin da ya ci na ɗaya na biyun ba zai gaya ma ba, dan wai kai kar ka sani, kai ma ka shiga ka fi shi samu. To ranar da aka kama shi garam, sai kuma ya zo yana neman fatawa. To dan Allah irin wannan yanayin addu'a za ka yi masa ta Allah ya ƙara ko ta Allah ya kiyaye, ko dariya za ka yi mai kamarar? Ai kamata ka yi masa dariya, ka zunguri ƙeyarsa. Kuma shi yasa za ku ga ko a dokar ƙasa ka kai ƙara irin wannan, ai kai babban ɓarawo ne, kai ake fara kamawa. Shi yasa sai ka ga mutum ya shiga asara irin wannan babba, amma yana ɗaki yana kuka, ba iya gaya kowa. Kawai ka ga babba idonsa ya ja, ka tambaye shi me ya faru ba zai iya gaya ma ba, saboda da ya faɗa kai ka san to mahaukacin ina ne shi, ko daga Dawanau aka sako ka yau asibitin mahaukata, ba abin da za ka yi ba kenan. Da haka ya kamata mutane mu fahimta kuɗi ba abin wasa ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya hana a bawa waɗanda ba cikakkun natsatsu ba su, kamar mata da yara. Wala tu'tu sufaha'a Amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ya ce a kar ku ɗauki kuɗaɗen ku ku ba mata, kar ku ɗauki kuɗaɗen ku ku ba yara. Ita dai mace ƙyale ta, in tana buƙata sammata, amma ka ɗauki kuɗin ka cancakas ka bata, to in baka yi wasa ba sai kayi nadama, sai kayi da na sani. Kai saboda daɗin soyayya kawai ka ɗau ATM ɗinka ka bata. Kai saboda ɗan gata kawai ka ɗauki kuɗinka ka ba ɗanka. Wani za ka wai sai ɗansa ne ma ke zuwa ke ciro masa kuɗin. To wannan akwai wauta a ciki. Lallai ka sa ido ka yi monitoring. Kuɗi ba abin wasa ba ne ba. Kuɗi suna da mahimmanci a shari'ar musulunci, shi yasa suna da dokoki da ƙa'idoji na mallaka da kuma na kiyaye su. Fa yaqulu ahaduhuma, idan ɗayan ya jefa ɗayan sai ya ce, idan ɗayan ya zo za a yi cinikin sai ya ce da ɗan uwansa, umbuz anbuzu ilayka thawbi bi 10, fa ya'khudhu al-akhar aw yaqulu bi'tukahu bikaza ala anni idza nabastuhu ilayka lazima al-bay'u wanqat al-khiyaru. A wani kaulin suka ce yadda ake bai'ul munabaza shine mutum da mutum su haɗu su biyu, sai ɗaya ya ce zan jeho maka tufafi na, da ya iso wajenka na siyar maka shi da kaza ba tare da ka buɗe ba. To kaga wannan ya nuna kenan ciniki ne na 'yan gwanjo kawai, ko masu sai da yadi ko masu sai da tsumma. In na ce tsumma ina nufin masu sai da dai yadiddika, ba wai tsumma ana nufin yadi mara amfani ba. A'a, a Kano 'yan kasuwar kwari ana ce da su masu me? Masu sai da tsumma, amma ana nufin masu sai da shaddoji, masu sai da atamfofi, leshi da sauransu. To kawai mutum sai ya zo ya ce maka to gashi nan zan jeho maka leshi na, da ya faɗo jikinka na siyar maka da kaza, sai ka ce na yadda. Kuma yana jeho maka ɗin, in ka ɗauka ba tare da ka buɗe ba dole sai ka biya shi kuɗin. Suna yin irin wannan cinikin a da. Zai iya yiwa lesin mai tsada ne, zai iya yiwa mara tsada ne, zai iya yiwa cikakke ne, zai iya yiwa pieces ne ba cikakke ba ne. To shi ma irin wannan cinikin musulunci ya hana. Saboda me? Saboda a cikinsa akwai garari, kuma a cikinsa akwai nau'i na damfara, na cuta. An gane ko? To wannan shine sharhin bai'ul mulamasa da kuma bai'ul munabaza, wanda mala ya ce bata waɗannan cinikayya guda biyu, ma'ana musulunci ya zo ya tara ana yi amma ya hana. To haka duk abin da yake shiga ƙarƙashin su yake ɗauke da ma'ana irin tasu. Menene abin da yasa aka haramta cinikin jifa, bai'ul munabaza, ko cinikin taɓawa, bai'ul mulamasa? Saboda a ciki akwai garari, akwai jahala. Garari shine baka san takamaimai me ka siya ba. Jahala shine rashin sani, baka da tabbacin abin da ka siya ɗin nan mai kyau ne ko mara kyau ne, ya kai kuɗin ko bai kai ba. To a ciniki ba a san wannan. Da ka duk cinikin da baka san me ka siya ba, baka san me aka siyar maka ba, ko mun kankantar ribarsa ko mun yawanta, haramun ne. Saboda a ciki akwai cuta, akwai garari, akwai caca. Musulunci bai yarda da wannan ba. Da haka sai mu gwada dukkan wani cinikayya da za a fito mana da su a intanet, a ce ga wani business kaza kaza, baka san me ake siya ba, baka san me ake siyarwa ba, kai dai kawai abin da ya fi damun ka an ce in an sa kaza za a ci kaza. To wannan haramun ne a musulunci. Daidai yake da abin da Bahaushe yake cewa cinikin kifi a ruwa ko cinikin tsuntsu a saman iska. Kun san maharba su ma suna irin wannan. Maharbi ya ce ka sayi wancan tsuntsun, ku gama ciniki, tsuntsun fa yana sama, wai shi saboda ya yarda da kansa shi gwanin harbi ne. To kan ku gama cinikin tsuntsun ya gudu, kuma ya karɓe kuɗinka ya kulle aljihu. To daga nan ba wasa ba sai rigima ta kaure. Ko kuma masunta masu kama kifi, saboda suna da wani laƙani sai su ce na sayi kifi kaza, kuma kifin yana ruwa fa. Mu yi cinikin kifi karfasa kwando kaza a ruwa, yanzu zan shiga in kamo maka, ba ni kuɗin. To musulunci bai yarda da wannan ba. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 965, hadithu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, naha anil mulamasa, ya hana cinikin taɓeɓeniya wanda mun riga mun yi bayaninsa, wal munabaza, kuma ya hana cinikin jefefeniya. An gane ko? Ma'ana kawai a ce an jeho ma kaya, Baka buɗe ba ka siya da kuɗi kaza, ko kuma a ce ga tulin kaya can, jefa dutse, duk wanda ya faɗawa an siyar maka da kaza, kuma kayan nan tarkace ne, akwai na ƙwarai akwai na banza. To wannan ma duk an hana. Annabi ya hana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan me? Dan mutane su samu zaman lafiya. Domin yin irin wannan cinikayya to zai bayi zuwa ga ai ta samun fitina tsakanin mutane, za a samu rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Sannan yin irin wannan cinikayya zai bayi zuwa ga a samar da gaba tsakanin mutane, domin duk wanda ya ci, kamar caca ce, duk wanda ya ci yana murna, wanda aka ci fa yana baƙin ciki. Domin ba a kai zuciya nesa ba, a nan ne sai ka ga wani ya bige wani. To sannan uwa uba wanda ya fi kowanne muni shine mutane za su rinka gina jikinsu da kuɗin haram, wanda annabi ya ba mu ka'ida: kullu lahamin nabata ala suti fannaru aula bihi. Duk tsokar jikin da ta fito wa mutum da kuɗin haram ko da abincin haram, to ka sani wuta ce ta dace da wannan tsokar jikin. Ka cicci haram, ka yi ƙiba, ka yi teɓa, Allah ya yi fushi da kai, shikenan ka daina samun damar ka yi bauta, saboda a cikin dauɗa kake, a cikin haramci kake. Kuma koma ka dage ka yi bautar, ba za a karɓa ba. Fa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuzziya bil haram, fa anna yustajaba la. In dai ka ci haram, ka sha haram, kai tufafi da haram, to duk ibadar da za ka yi fa Allah ba zai karɓa ba. Ko aikin haji ka je ka ce labbaik Allahumma labbaik, sai Allah ya ce la labbaika wala sa'adaik. Allah amsawarka bayan amsa, sai Allah ya ce ba zan amsa ba, baka da arziki a wajena. Sai kaga mutum ya je aikin haji ya dawo, a madadin ya jefi shedan ya dawo al'amarinsa su gyara su gyaru, sai kaga shedan ya rama. Kun sa akwai wanda shedan yana rigan su jifa, kan ka jefe shi ya gama jefe ka, to kaga an yi asara. Ta waƙa Alhaji Mamman Shata, Allah ya ji kan rai, ya ce wai dambu ne ya je aikin haji. Shi dambu a waƙar Shata wani dogari ne na Jarman Kano ɗan Kabo. To kuma a yadda Shata ya faɗa a waƙar, macuci ne, duk abin da Jarma ya sa shi ya yi sai ya yi cuta. To kuma ana haka sai dambu ya tafi aikin haji, kuma ya zo wajen jifan shaidan. Shine Shata ya ce to da shi dai da shaidan ɗin aminan juna ne, wa zai jefi wani? Shin shi dambu ne zai jefi shaidan ko shaidan ne zai jefi dambu? Aminan juna ne, babu jifa tsakaninsu. To kaga in ba wasa ba kai ma ka zama dambu, da kai da shaidan aminan juna ne, wa zai jefi wani? Allah ya kiyaye. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'il munabazati, hadisi mai lamba ta 966, hadithu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala ya ce yunha an siyamaini wa bai'ataini, an hana azumi guda biyu da ciniki guda biyu. Ma'ana a wannan hadisin manzo Allah ya hana azumi guda biyu kuma ya hana nau'in cinikayya guda biyu. Zamu ji wani azumi ne da kuma wani ciniki ne. Yace alfitr wan nahar, azumin ranar karamar sallah da azumin ranar babbar sallah. Mutum ko azumin kafara yake 60, in ya biyo da ranar idin babbar sallah dole aje shi ake yi. Haka da ranar ayyamu tashriqi 11, 12, 13 na babbar sallah ba a azumi a cikin su kwata-kwata. Da haka in ma kai azumi a wannan kwanakin ka sani yunwa banza kai kishirwa wofi, Allah baya karɓa azumi a waɗannan kwanakin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurubin, kwanakin yanyane 13, 14, 11, 12, 13 na babbar sallah kwanakin ci da sha ne, abin nufi ba azumi a cikinsu. Da haka ko mutum azumin kafara yake 60 ya biyo ta waɗannan ranar to dole ya tsallake su. Ba azumi ranar idin ƙaramar sallah, ba azumi ranar idin babbar sallah, ba azumi 11 ga watan babbar sallah, 12, 13, sai dai daga nan sai ka ɗora. An gane ko? To amma a ƙaramar sallah iya ranar sallah ce kaɗai ba a azumi. Amma ɗaya ga ƙaramar sallah za ka iya azumin ka, biyu ga ƙaramar sallah za ka iya azumin ka. Shi yasa waɗansu suna fara sittu Shawwal ɗinsu ne ranar 1 ga ƙaramar sallah, da yau an yi sallah gobe sai su ɗora, wai dan kada su saba da ci azumin kuma ya zo ya ba su wahala gaba in sun ce za su yi. An gane ko?
Waɗannan su ne azumi guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, kuma hani ne na haramci, haka malamai suka ce. Saboda me? Saboda Allah ne ya karrama bayansa, ya girmama su, ya ba su waɗannan ranakun kyauta don su ci su sha. Domin kowace al'umma tana da ranar biki, tana da ranar shaƙatawa, tana da ranar idi. Manzo Allah ya ce likulli ummatin, likulli qaumin eid wa hadha iduna. Kowace al'umma tana da ranar biki. Za ku ga Kiristoci suna da ranar Kirsimeti, suna da Nuya. To mu ba ruwanmu da Kirsimeti, ba ruwanmu da Nuya, sai me? Ƙaramar sallah da babbar sallah. Annabi ya zo ya tarar da mutanen Madina suna da ranaku guda biyu da suke yin biki a cikinsu a shekara, yawmun Nairuz wa yawmul Maharjan. Sai ya ce inna Allaha qad abdala lakuma yawmaini khairan minhuma, idal fitri wa idal adha. Allah ya musanya muku da waɗansu ranakun da suka fi waɗannan a madadinsu, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Da haka ba a azumi a ranar idin ƙaramar sallah da ranar idin babbar sallah, da kuma wa'ancan ayyamut tashrik kamar yadda na faɗa, kamar yadda hadisai suka zo a wasu wajaje. An gane ko? Wal mula, to abin da zai faru a nan shine, ina waɗanda ana idi su kuma su ce su ba su kai azumi ba, irin masu cewa su sai sun ga wata ɗin nan. Sau da dama su zaka suna yin azumi a ranakun su idin ƙaramar sallah ko babbar sallah, musamman ma dai ƙaramar sallah. To irin abin da yake faruwa wannan kuskure ne. Ko da ka samu matsala ta lissafin wata, ba a ɗauki azumi da kai ba, to in dai aka ce an ga wata za a sauke azumi, to dole ne ka bi musulmi ka sauke. Daga baya sai ka yi me? Sai ka rama. An gane ko? Daga baya sai ka rama. Amma dai wannan azumin a wannan ranar saɓan Allah ne, ba a yin sa. Kuma shi daman ranar da mutane suke mafi yawansu suke azumi, to ita ce a matsayin ranar azumi a wajen musulmi duka, kuma a wajen Allah ma. Alfitru yawma yafturu an-nas wal adha yawma yudahhi an-nas. Haka manzo Allah ya ce, azumi ranar da mafi yawan mutane suke azumi ita ce ta azumi. Sallar layya, ranar da mafi yawan mutane suke sallar layya ita ce ranar sallar layya. Da haka ko da yaushe ana aiki ne da majority, mafi yawan mutane. A garinku a ce a cikin jiha 30, jiha 25 sun ga wata, jiha biyar ne suka ce su ba su ga wata ba, to dole su biyo 25 ɗin nan. Ba ka cewa to ai ni a jihar mu ba a gani ba. Jiha 25 ai tarin jayi jiha biyar. A duniya a ce a ƙasashen musulmi 50, 30 duk sun ga wata, 20 ne ba su ga wata ba, su ma sai su bi, sai a tafi da su. Haka ake yi. Ina ba ta an gane. To inda mutane sun tsaya akan wannan ka'ida da shari'a ta ɗora su, da ba za a rinka samun fitintunu ba, kuma ba za a rinka samun sakaci da addini da wasa da addini ba. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana almulamasati, cinikin mulamasa, wal munabazati, da cinikin munabaza, wanda duk bayanin su ya riga ya gabata. Da haka waɗannan su ne nau'in cinikayya guda biyu wanda a wannan hadisin su ma aka hana. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitabu saumi, babu saumi yawmin nahari, hadisi mai lamba ta 967, hadisu Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hani al-libsataini, dangane da nau'in sanya tufafi iri biyu, ba kayan ba, nau'in sa su. Ku gane akwai bambanci tsakanin riga da nau'in sa rigar. To a nan yanzu ba magana ake akan rigar ba, a'a, nau'in sa rigar. Wanda wannan yana daɗa nuna mana shumuliyatul Islam, musulunci gamamman addini ne, hatta yadda za ka sa riga sai da ya koya ma. Za ka sa da hannun dama, in za ka cire kuma ka fara cire mai hannun hagu. Kuma ga zikirin da za ka yi na sawa, ga zikirin da za ka yi na cirewa. Zaka shi musulunci ba gidajen addini ba ne, bai baka kai gaban kanka ba, komai sai da aka ce ga yadda za ka yi. Tun kan a haife ka aka tsara maka yadda za ka rayu har zuwa haihuwarka, har zuwa rayuwarka, har zuwa mutuwarka, da yadda za a yi da kai in ka mutu. Da haka duk wanda ya samu kansa a musulunci ya gode wa Allah, ɗan gata ne, ba abin da ba a yi masa ba.
Da haka za mu ji nau'in sanya tufafi guda biyu da annabi ya hana. Kar a irin wannan sanya tufafin. Bayan akwai nau'ukan tufafi da ba a yadda ka sa ba, to kuma akwai salon sawar da shi ma ba a yadda ka yi ba. An gane ko? To da haka Abu Sa'id ya ce annabi ya hana nau'in sanya tufafi guda biyu, wa an bai'ataini, kuma ya hana nau'in ciniki guda biyu shi ma a nan. Naha anil mulamasati, annabi ya hana cinikin mulamasa, bayaninsa ya gabata. Wal munabaza, haka ya hana cinikin munabaza, shi ma bayaninsa ya gabata. Fil bai'i, a ciniki annabi ya hana waɗannan, kuma mun faɗi dalili da illar da yasa aka hana, saboda a ciki akwai garari, akwai kuma rashin sanin takamamman me ka siya ko me aka siyar maka. An gane ko? To sannan sai Abu Sa'id ya ce wal mulamasatu, abin da ake nufi da mulamasa, lamsur rajuli thawbal akhari, shine mutum ya taba tufafin dan uwansa, biyadihi, da hannunsa, bil laili, cikin dare, aw bin nahari, ko da rana, wala yuqallibuhu, amma ba tare da ya juya tufafin ba, ya gan shi gaba da baya, ya san menene tsawonsa, menene kyan yadin, menene faɗi. An gane ko? Illa bi zalika, kawai taɓawar da yayi ita kenan, sai a ce to ka siya. Kaga shi ma a nan ya fassara shi da cinikin masu sai da tsumma kenan, masu sai da kaya ko ƴan gwanjo. Kawai ga riguna nan, duk wacce hannunka ya fada a kai ka siya, ba sai ka ɗaga ba, ba sai ka buɗe ba, ba sai ka gwada ba, kai kuma sai ka yadda. To wannan cinikin shi ake nufi a nan, musulunci bai yadda da shi ba. Wal munabaza, da kuma cinikin munabaza, ya ce shine an yambuzar rajulu ila rajuli bi thawbihi, shine wani ya jefi wani da tufafinsa. Kai mai sai da kaya ne ko mai sai da yadiddika ne, wani sai ya tsaya a gefe, sai ka ɗauke shi da riga ko yadi sai ka jefa masa. Wayan buzal akharu thawbahu, shi ma ɗayan ɗan uwanka ne mai sayarwa, shi ma sai ya ɗauko nasa sai ya jeho maka. Wa yakunu zalika bai'uhuma, wai da haka ciniki ya kullu, min gairi nazarin, ba tare da kowa ya duba ba, wala taradin, kuma ba kowa ba tare da sai kowa ya yadda ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, da na jeho ma ka jeho min, shikenan ciniki yayi. To wannan shine nau'in ciniki guda biyu da annabi ya hana a nan. Wal libsataini, amma salon sa kaya guda biyu kuma da aka hana, ishtimalu samma, shine saɓe. Kun san saɓe? Za ku ga mutanen da suna yin wani abu, sai mutum ya samu kirɓeɓen zani, sai ya ɗaura zanin, sai ya taro shi a kafaɗarsa ɗaya, hannunsa ɗaya zai fito. An gane ko? Amma sai ya ɗaure shi akan kafaɗarsa ɗaya, ƙasansa ba komai, wannan zanin ne kaɗai. To galibi wannan yana jawo mutum ya yi tsaraici. Abu mai sauƙi ne yanzu in iska ta kaɗa sai kaga ya yi tsaraici. Abu mai sauƙi ne yanzu idan aka samu wani tsautsayi, zanin ya kwance ya sauka, sai kaga ya yi tsirara. To annabi ya hana sanya tufafi irin haka. To kaga a nan ba tufafin aka hana ba, nau'in me sawan ne aka hana. Inda za ka lulluɓe jikinka duka da tufafi ko da ƙwaya ɗaya ne ba laifi. Inda za ka ɗaura shi a maraka yadda mata suke ɗaura zani, wannan ba laifi. Amma wannan saɓan gefen kafaɗa ya fito a rufe ɗayar, to wannan shine addinin musulunci ya hana, shine ishtimalus samma. Wasamma'u, abin da ake nufi da as-samma'u, ay yaj'ala thawbahu ala ahdi atiqaihi, shine ya sanya tufafinsa a ɗayan kafaɗinsa guda biyu. Fa yabdu ahadu shiqqaihi, ɗaya daga cikin kafaɗinsa sai ya bayyana, ko ɗaya daga cikin tsagin jikinsa sai ya bayyana, laisa alaihi thawbun, ba tare da tufafi a kansa ba. To a nan malamai suka ce bayan waccan illar da muka faɗa ta cewa mutum na iya yin tsaraici, to kuma bai wa jikinsa adalci ba. Kun san shi musulunci hatta jiki an shar'anta sai mun masa adalci. Annabi ya hana ka zauna a inuwa, rabin jikinka a inuwa, rabin jikinka a rana, nan zalunci ne. Kuma a lafiyance wannan yana janyowa shanyewar jiki. Da haka ina ga waɗanda suke zama zaman shan hantsi, ko ma ba zaman shan hantsi ba, amma ka ga rabin jikinsa a ranar, rabi a inuwa, ka zalunci ɓangarorin jikinka. Domin shi jiki so ake necarsa ko tamfuricarsa ko ɗuminsa ko sanyinsa ya tafi bai ɗaya. Idan ɓangaren jikinka ɗaya ya fi sanyi, ɗayan ya fi ɗumi, to ɗayan mai sanyin zai gamu da matsala. Shi.
Yasa so ake yi in za ka shiga inuwa ka shiga duka, in za ka shiga rana ka shiga duka, duk ta rinka gasa jikin naka baki ɗaya ya tafi bai ɗaya, ko duk inuwar ta rinka sanyaya jikin naka baki ɗaya ka tafi bai ɗaya. To haka addinin musulunci ya hana ka sa takalmi kafa ɗaya kafa ɗaya ba takalmi kana tafiya a haka, annabi ya hana. Ya ce idan ɗayanku yana tafiya sai takalminsa ya tsinke, to ko ya cire duka ko ya sa duka. Amma ba a sa wa kafa ɗaya takalmi kafa ɗaya ba takalmi, nan ma zalunci ne, ba kai wa jikinka adalci ba. Yanzu idan ɗaya kafar ta taka ƙaya, me laifinta na ta taka ƙaya? Kai ka zalunce ta, baka sa mata takalmi ba, ɗaya ita kuma bata taka ƙayar ba. To haka nan musulunci ya hana ka je kai aski, a aske gefen kai a bar gefe, a'a, ko ka aske duka ko ka bar shi duka, saboda yi wa jiki adalci. To da haka shi wannan ɗaura zani da ake yi, ɓangare ɗaya na jiki ya fito ɗaya ya lulluɓe, a ciki akwai zaluntar jikin. Zai iya bayuwa ɗaya ɓangaren da aka rufe ya zama ya fi sanyi yanzu, ɗayan da aka buɗe shi kuma ya yi zafi, wanda wannan zai iya bayuwa zuwa ga shi wancan ɓangaren da ya yi sanyi ya samu cutar shanyewar ɓangare. Ina fata an gane. To wannan nau'i ɗaya kenan na salon sa tufafi wanda musulunci ya hana, kamar yadda mai sharhi shine marwaici Abu Sa'id al-Khudri ya gaya mana. Yace wal libsatul ukhra, ɗaya kuma nau'in sanya tufafin da aka hana, ihtiba'uhu bi thawbihi, shine mutum yayi zaman harɗe da zani ɗaya. Zaman harɗe da zani ɗaya, ko babbar riga, ka sa babbar riga amma ka zo kai zaman harɗe. To zaman harɗe kila zan faɗa don ku fi ganewa, amma zaman samar kwato ake ce masa da Hausa. Kun ga zaman da wannan bawan Allah yayi shine zaman samar kwato. To ba a so a yi shi da zani, saboda abu ne mai sauƙi yanzu nan tsaraicin ka yi mai ya bayyana. Kuma ko da iya wando ne da kai, tufa riga ba ta lulluɓe ba, ba a so kai irin wannan zaman, yana bayyana da me? Tsaraici, yana bayyanar da tsaraici. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan sanya tufafin. Ka zauna da tufafi ɗaya, ƙasan ka ba waya, kuma ka zo ka harɗa ƙafa haka a gaban wani yana kallo ka, tsaraicin ka zai iya bayyana. Musamman su mutanen da kun san a lokacin su babu gajeren wando, babu singileti, su kawai ko babbar riga ce ko fatari ko bante ko kuma zani. To da galibi idan mutum ya sa wannan abu ne mai sauƙi. Amma yanzu kaga idan mutum ya sa wando ɗaya sai wandon ya yage, ko ya zo ya zauna a gaban ka haka, ai in yana da ɗan kamfai a ciki tsaraicinsa ba zai me ba, ba zai bayyana ba, saboda ba tufafi ɗaya ba ne. Amma su ku a da tunda babu ɗan kamfai, idan suka sa irin wannan suka zo suka zauna, to abu ne mai sauƙi ana ganin tsaraicinsu. Musamman haka yana faruwa ne idan annabi yana huɗuba, yana kan mumbari, su kuma sahabbai sun zauna a gabansa suna sauraron huɗuba. To galibi in suka yi wannan zaman sai tsaraicin su ya rinka bayyana, shi da yake kan mumbari sai ya rinka ganin tsaraicin su. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan. Daka da Hausa ana kiran irin wannan zama da zaman samar kwato, shine ihtiba, ihtiba bi saubin wahid. An hana yin zaman samar kwato da tufafi ƙwaya ɗaya. Wa huwa jalisun laysa ala farjihi minhu shay'un, shine kaga mutum yana zaune tsaraicinsa ya bayyana, babu wani abu da ya rufe masa tsaraici. Shine kamar abin da iyayenmu mata suke cewa wawan zama, ko a ce mace ta yi wawan zama, zani ne kaɗai da ita. To ita mace ko tana ma da wani zanin, zamanta bai kamata ya zama irin haka ba a gaban namiji. Ina fata an gane, kai ko a gaban kowa ma. Shi yasa tarbiyyar ƴa mace ta sha bamban da tarbiyyar ɗa namiji, hatta ta wajen koya musu zama. Akwai zaman da iyaye ba sa barin ƴa mace ta yi, akwai tafiyar da mace ba a barin ta ta yi. Ita mace har tafiya koya mata ake yi, hatta wasa. Amma ɗa namiji duk tafiyar da ya ma ba matsala ba ce ba, shi kuli-kuli ne ko ina ka faɗi gaba. Amma ita mace ina a bar tattali ce a bar da haka. Shi yasa sai kaga wata macen ta girma, in bata samu irin wannan kulawar da tarbiyyar ba, ga ta ganɗanɗan kamar jinjirar samuda, amma bata iya ɗaura zani ba. Da kaga mace ta ɗaura zani, ɗaya gefen zanin yayi sama ɗaya yayi ƙasa kamar mai shanyayyen jiki, to ka sa akwai matsala. Bata sa bata kila bata zauna a gaban iyaye da kakanni ba, kila yar boko ce girman falo, an gane ko? Amma in dai ta tashi a gaban kakanni, to hatta ɗaura zani sai an koya miki yadda bakin zanin zai tafi daidai da daidai.
Sannan a ina ne ake ɗaura zani? Shin hannun dama ya kamata maɗaurin ya zo ko hannun hagu? Duk sai iyaye sun koya wa 'ya'ya mata. Ina fata an gane. To da haka wannan shine nau'i guda biyu na sanya tufafi da musulunci ya hana. Saboda me? Saboda adalci wa jiki da kuma suturta al'aura. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Libas, babu ishtimali samma, babu taharimi bai'i hablil habalati, babin da yake bayani akan haramcin cinikin ɗan ɗan ciki. Aiki sai maguzawa, aiki sai jahiliya. A da a lokacin jahiliya suna wani ciniki mai ban mamaki. Cinikin shine idan aka ganka da raƙumi, taguwa kai ta macen raƙumi kenan, tana da ciki, sai a ce to na siyi ɗan ɗan cikin taguwarka, ba fa ɗan cikin ba, ɗan ɗan cikin taguwarka. Kun fahimci abin? Jika kenan, jikan taguwar. Na sayi ɗan ɗan cikin taguwarka. Wai su yanzu abin da suke fata, ɗan cikin taguwar ya zama mace, in ya zama mace shi ma ya haihu. To in yi haihun shi ne cinikin ya ƙullu. Jikan aka siya, ba ma ɗan ba, ba uwar ba. To wani abin sai ka ga hankali hankali, hauka hauka. Su duk a hankalinsu da tunaninsu wai fata ake na taguwar ta haihu kuma ta haifi ya, ita ma kuma ta haihu. To su fatan shi suke kallo, kyakkyawan fatan, amma ba kai da za a ci kuɗinka a banza ba. An ƙulla cinikin yau sai ka mutu gobe, to ya kenan? An ƙulla cinikin yau sai ita kanta mai cikin a wajen haihuwar ta mutu, ɗan ya mutu, to kuma ya kenan? Kuma fa unrefundable ne, ba a dawo da kuɗin, unrefundable ne. To ta yaya ma zai dawo da kuɗin? Ya riga ya cinye. Kai ya jiƙawa aiki kawai, yanzu sai kai ta fatan taguwarsa ta haihu. Kaga yanzu shi da ya kamata ya ta addu'ar Allah ya sa ta sauka lafiya, yanzu ba ruwansa, shi ya tsallake haɗari. Yanzu kai ne zaka koma kai taiwa addu'arsa, kai taiwa taguwarsa addu'ar ta sauka lafiya, dan saukar ta lafiya shine saukar ka lafiya kai ma, kuɗin ka su dawo ko ka su dawo. To abin da musulunci yake nufi da wannan shine duk wata cinikayya da a cikinta akwai garari, akwai rashin tabbas, to musulunci bai yadda da ita ba, bai yadda da ita ba. To amma duk da haka akwai kayayyakin da su dole ne ka siye su ba tare da ka san haƙiƙaninsu ba, saboda su ba a buɗe su. To shi kuma wannan wani nau'i ne daban na ciniki musulunci ya magana a kansa. Yanzu akwai masu cinikin dila, dila ba a buɗe ta, ko akwai wacce ake fasawa, akwai wanda kuma haka ake siyanta ba a fasa ta. To ka'idar shine idan cinikin dila ne wacce ba za a fasa ba, to dole a faɗi mai ta ƙunsa a bayanta, a rubuta akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To based on wannan, akan wannan ake ƙulla cinikin. In ka je ka fasa sai ka ga wannan abin da aka rubuta ta ƙunshi kaza, huluna kaza, wanduna kaza kaza, ba su kai ba, sai ka dawo a sake ma. Kamar yanzu biskit ne, ba za ka ce ka shiga supermarket sai an buɗe biskit ɗin nan ka gani ba, ya kakkare ko yana nan bai kare ba, ko yana marmashewa ko ba mai marmashewa ba ne, kaga ba a wannan. Ko buhun sukari, ba za ka ce zan sai buhun sukari amma a fasa in gani, ba a wannan ko? To amma za ku ga duk a jikin katan ɗin da jikin kwalin ana rubutawa akwai kwano kaza kaza kaza, expiry date kaza, in biskit ne an yi shi da kaza da kaza, zai lalace lokaci kaza, kuma akwai ƙwaya ƙwaya guda kaza. To wannan shine albai'u alal unwan. Musulunci ya yadda da wannan cinikin. Shi kuma yadda ake kome shine idan aka ga abin da aka rubuta ya saba abin da yake a ciki. An rubuta maka a cikin biskit ɗin nan katan ɗinsa akwai ƙwaya guda kaza, da ka buɗe sai ka ga ba su kai ba, to sai ka yi me? Sai ka koma da shi. To mu koma misalin da na bayar na farko, cinikin dila na gwanjo. Kun san abin da ya sa masu dilar gwanjo suke yadda da wancan cinikin? Saboda tsammanuwar rabbuka wai malam ya ƙi noma dan zakka, sa rai da ci ne da nufin sata. Ai a cikin dilar ana iya tsintar daloli. To in ba a tsinci dalar ba fa, ka ji ɓarawo sarkin ɓarayi. Ya sai kayan ₦1000 yana tsammanin kuma zai iya samun 10,000. To wannan shine caca, wannan shine ainul abin nan. To da haka dai musulunci bai yarda da wannan ba. To a bisa ga waccan ka'idar da muka faɗa na keke da keke, Yanzu da za ka sai dila sai ka tsinci dala kaza a ciki, dalar ta waye? Ta mai siye ce ko ta mai siyarwa? Ta mai siyarwa ce, ba ta mai siye ba ce, a bisa ga waccan ka'idar ta musulunci, kuma ita ce gaskiya. Kai abin da aka ce shine ka san me ka siya, kaya nawa ka siya. Ai ba dala ka zo siya ba, me ka zo siya? In dala za ka siya ka tafi Wafa mana, ka tafi yan gwanjo. To da haka musulunci bai yadda da wannan rufa-rufan ba. Ina fata an gane. Kamar yanzu ne ka sayi gona, an gane ko? Ko da yake wannan daban, za mu zo a babin cinikin ƙasa insha Allah. So da haka dai wannan shine addinin musulunci bai yadda da cinikin garari ba, bai yadda da ka siya abai baka san me ka siya ba. To da haka musulunci ya hana bai'u hablil habla. Habli shine dan ciki, alhabla cikin dan ciki, habla ita ce yar cikin. To hablu din shine cikin yar ciki, kaga jika kenan. Hadisi mai lamba ta 968, hadisu Abdullahi bin Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i hablil hablati, ya hana cinikin dan cikin mai ciki. Wa kana bai'an, Ibn Umar ya ce wani nau'i ne na ciniki ya tabaya'uhu ahlul jahiliya, mutanen lokacin jahiliya suna yin sa. Kana rajulu yabta aljazura, mutum sai ya sayi raƙumi ila an tantujan naqatu, zuwa lokacin da taguwar za ta haihu. Ya sayi ɗan cikin ɗan cikinta, da haka za a ƙulla cinikin zuwa har ɗan cikin ya girma, bayan an haife shi shi ma ya haihu. To a nan malamai suka ce ɗayan biyu ne, cinikin zai iya yiwa a kan raƙumin aka yi shi. Na sayi jikan wannan mai cikin, ma'ana ɗan ɗan cikinta. To inda rigimar take, idan ta haifi wanda ba kuma namiji ba ne ba fa, mace ce, ba mace bace ba kai, namiji ne, kaga maganar ta haihu bai taso ba. In kuma ta haife shi ba rai fa, nan ma maganar ciniki bai taso ba. Kuma kai an riga an karɓi kuɗinka, duk wannan asarar da za ta iya biyo baya fa a kanka za ta faɗa. To shine musulunci bai yadda da wannan ba. Wasu malaman suka ce a wani cinikin za a ƙulla daban, amma sai a ce cinikin ba zai faɗa ba sai wannan taguwar ta haihu, ɗan cikin da ta haifa shi ma ya girma ya haihu, sannan cinikin ya yi. Misali in ce na sayan maka da keke na, in ina da keke, kawo kuɗin, sai ka ce to ga kuɗin, amma ba zan baka ba sai taguwar Malam Tanko ta haihu, ɗan cikinta ya haihu, sannan ka zo ka karɓi keken. To wannan ma kaga wani abu ne wanda yake mai dogon zango, kuma ciniki ne wanda a cikinsa akwai garari, saboda an allaka shi da wani abin da bai da tabbas. Taguwar Malam Tanko da nace sai ta haihu, ɗan cikin da ta haifa shi ma sai ya haihu, sannan zan baka keken, bayan ni kuma na karɓi kuɗinka, to ai za ta iya mutuwa. To in ta mutu kuma fa, asarar tawaye ta ni da na karɓi kuɗinka ne ko ta kai da ka bani kuɗin ne? To kaga a ciki akwai garari, shi yasa musulunci bai yadda da wannan ba. Kalmar aljazur ana nufin raƙumi ko namiji ko mace, ma'ana kalmar jazur ya shariku fihi dhakaru wal untha min al ibl. Daka ila an tantuja naqa thumma tantuju allati fi batniha, ai kulla ciniki zuwa ga taguwa ta haihu kuma dan cikin ta shi ma ya zo ya haihu. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya hana irin wannan nau'i na ciniki. Qala Ibn al-Asir, Ibn al-Asir ya ce al-hablu bit tahriki, kalmar habalu bit tahriki dukkanin haruffan ciki suna da wasali, habalu, an gane ko? Masdarun, masdari ne, summiya bihi al-mahmul, ana nufin abin da ke cikin mai ciki. Kama summiya bil hamli, kama yadda kuma ana iya kiransa ma da suna alhaml, kuma ana kiransa da suna habl. Wa inna ma dakhalat alaihi ta, an ce hablul habalati, ti nan an kawo ta'un lil ish'ari bi ma'anar unus, unusa fihi, saboda ana sa ran nan da za a haifa din ya zama mace shi ma ya haihu. Daka fal hablul awwali, da na farko, yuradu bihi ma fi batnin nauqi, ana nufin na cikin taguwar, min al hamli, wanda take ɗauke da shi. Wasani, na biyu, hablul ladhi fi batnin nauqi, shine cikin Wanda ke cikin taguwar shi ma sai ya zo duniya kuma ya yi ciki ya haihu. Ya ce wa inna ma naha alaihi nuhiya anhu, shari'a ta hana wannan ne li ma'ana yayi saboda wasu ma'anoni guda biyu. Ahaduhuma, na farko, annahu ghararun, ciniki ne na garari. In aka ce garari shine abin da bai da tabbas. Wa bai'u shay'in lam yukhlaq, kuma cinikin abin da ma Allah bai riga ya halicce shi ba. Domin yanzu in ka ce jikan wannan taguwar nasiya ga kuɗin a aje min, to ai yanzu ma ba a halicce shi ba, kuma zai yi Allah ya halitta, zai yi ya fasa halittar. Wa huwa ay yabi'a ma sawfa yahmiluhu aljanin, shine mutum ya sayi abin da ɗan tayin da za a haifa zai zo shi ma ya haifa, allazi fi badanin naqa, wanda yake cikin taguwa, ala qadari an takuna unthan, idan an ɗauka zai zama na mace. To wannan dai shine bayanin wanda gaba ɗaya na riga na yi mana shi a cikin karatu. Da haka wannan daɗa fito da abin fili ne don a fahimta. To da haka dai wannan nau'i na cinikayya musulunci ya hana. Illar ita ce algararu, garari, wal jahala, da rashin sanin ko rashin dahir ko rashin tabbas. To kada ka taƙaita tunaninka a iya waɗannan cinikayyar kaɗai da musulunci ya tarar ana yi ya hana. Illar zaka kalla, me yasa musulunci ya hana bai'ul munabaza? Me yasa ya hana bai'ul mulamasa? Me yasa ya hana bai'u hablil hablati? Saboda a ciki akwai me? Garari, akwai jahala, rashin sanin dahir da tabbacin me aka siya. To dukkan wani nau'in ciniki da shi ma aka samu irin haka, shi ma ya zama haram. Domin alhukumu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Shi hukunci yana kewayawa ne a duk inda illarsa take, ba wai sai sunansa ba. Yanzu a da musulunci ya haramta giya, ko ba haka ba? Wanda mun san mecece giya da abin da ake yin ta duk a da. To amma yanzu akwai wasu abubuwa da su ba giya ba ce, amma suna aiki irin na giya ko ma su fita. Da haka su ma yanzu sun zama me? Giya. Ba ka cewa a ai su ba giya ba ce, ai shi musulunci kawai cewa ya giya. An gane ko? To ba haka ba ne ba. Musulunci bai haramta giya dan sunanta giya ba, a'a, ya haramta ta ne dan tana wani abu. Me abin? Maye, bugarwa. To duk abin da yake wannan aiki shi ma ya zama mai hukuncin giya ne da shi. Da haka kaga yanzu wanda ya sha Benylin dan ta bugar da shi daidai yake da wanda ya sha wuski, daidai yake da wanda ya sha burkutu. Wanda ya zoki sholisho daidai yake da wanda ya sha wuski ya sha burkutu. Wanda ya sha totalin ko kodin ko bula ko kashin kadangare daidai yake da wanda ya sha giya ya sha burkutu, duk ɗaya ne. In an kama su bulala ɗaya za a yi musu hukunci guda, sannan kuma haramcinsu ɗaya, ba bambanci taro da taro. To wannan shine ka'ida, sai mu kiyaye, domin abubuwa na haram suna da yawa, amma a madadin musulunci ya ta kama sunayensu sai ya baka formula. Wasu ma yanzu babu su, amma nan gaba za a yi su. Yanzu ba mu san nan da shekara 20 30 nau'in kuma kayan mayen da za a samu ba, tunda duniya tana gaba ne ana daɗa me gano abubuwa. Yanzu da za ka zo ka gaya wa iyayenmu na da cewa bula tana bugarwa, wasu ba za su yadda ba, su kawai sun ɗauke ta a matsayin abin kwalliya ne a tura kaya ko. To amma yau da gobe 'yan zamani suka gano bula ma akwai hanyar da za ta bugar. Yanzu da za ka gaya wa iyayenmu irin masan gargajiyan nan ita ma tana bugarwa, wani ba zai yadda ba, ya za a yi masai ta bugar? Amma tana bugarwa. 'Yan zamani sun gano yadda ake zuwa a danna kai a cikinta a sha tiririn, tunda dai dole dole sai an bugun. Yanzu in ka gaya wa iyayenmu na karkara ko na da cewa kwata irin mai kaurin nan wata agwagwa take sa baki ta tar, ita ma tana bugarwa ne, ce ya za a yi ta bugar? Amma 'yan zamani sun gano duk yadda take bugar da su. To kaga duk wanda zai je ya sa bakinsa a masai dan ta bugar da shi daidai yake da wanda ya sha giya. In 'yan hizba suka kama su bulala guda za su yi musu, hukunci ɗaya za su yi musu. Kuma a wajensa sa baki a wannan masan ya kwashi tiririnta daidai yake da wanda ya kafa kwalbar wuski a baki ya tuttula, duk ɗaya ne. To da haka mu gane irin wannan, wannan shine hukunci na musulunci. A baka formula, a baka ka'ida, kai kuma ka je ka ci gaba da bincikawa, ka ci gaba da ganewa. Da haka yanzu duk wani ciniki ko da aya ko ba aya da aka kawo maka shi, amma a cikinsa ka ga walawala, abu ya ƙi ya fito fili, kawai kai tsaye ka ce wannan haramun ne. Saboda me?
Saboda duk cinikin da yake a cikinsa akwai rufa-rufa, akwai walawala, to musulunci bai yarda da shi ba, hukuncinsa haramun ne. Akwai garari a cikinsa, akwai jahala a cikinsa. Ina fata an fahimci wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'il gharari wa hablil habalati, babu taharimi bai'ir rajuli ala bai'i akhihi, babin da yake bayani akan an haramta mutum yayi ciniki akan cinikin dan uwansa, wa saumihi ala saumihi, kuma an hana mutum yayi tayi akan tayin dan uwansa, wa taharimin najashi, kuma an hana cinikin kayi na yi, wa taharimi at-tasriyati, kuma an hana at-tasriya, asusun nono. Za mu ji asusun nono ciniki ne na masu sai da tumaki ko awaki ko dabbobi, an gane ko? To waɗannan nau'uka na cinikayya duk musulunci ya hana su. Bari mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine kayan siyarwa halal ne, ba haram ba ne, amma wani yanzu an fara ciniki da shi, to haramun ne yanzu wani ya zo ya yi me, ya sa baki. Sai dai in an gama da wancan ba a sallama masa ba, cinikin ba a daidaita ba, to kai kuma sai ka zo ka shiga. Me yasa musulunci ya hana wannan? Saboda mu kiyaye wa junanmu alfarmar juna. Wannan yana daga cikin hanyar da take shigar da me, gaba da kiyayya. Kana ciniki wani ya zo ya tsoma baki, saura kiris a sallama ma, kila ya tayin da ya fi naka, ko kila a ga kimarsa sama da kai, a juya a yi da shi a fasa da kai, to zai wahala shedan bai sa maka kinsa ba a rai. Daga nan sai gaba ta kullu, sai ka ga ya maka bakin ciki, ya maka fancale, baya son ka da karuwa. To musulunci baya son a zauna tsakanin al'umma akwai damuwa, wannan yana kin wani a zuci, wani yana, to duk laifin da zai kawo ka ki dan uwanka a zuciya, musulunci ya hana wannan laifin. Shi yasa Allah ya jeranta mana a ayoyin Suratul Hujurat, an gane ko? Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd. Masa ido, to in ya gane dole ne ya zo ya ji, to abin da zai kalle ku a matsayin me, makiyansa ne, makiyansa ne. Ko ba daidai yake ba, ba a ba ku damar ku zauna kuna gulmarsa ba, sai ku je ku yi masa me, nasiha, dan mu samu zaman lafiya. Shi ya yi masa tayi akan tayinsa, ko yana neman budurwa har an kusa ɗaurin aure, ya zo ya sa masa baki, a fasa da shi, a yi da shi, ko ya same shi yana gulmarsa, an gane ko? Ko makamancin irin waɗannan. To da haka mu kiyaye irin wannan don mu zauna lafiya. To haka nan ko da ba a sallama masa a cinikin ba, tayi ake, shi ma ba a yadda ka tsoma baki ba. Ko mun san da kake wa abu, in dai ana tayi da wani, ja bakinka kai shiru ka zura ido. Idan sun gama, falillahi alhamdu, ka sa musu albarka, kai ma ka je gaba sai Allah ya baka naka. Yadda zaka gane abin bayi da kyau, da kai aka yi wa zaka san ciwon abin. In kai aka yi wa zaka gane ashe abin ba daɗi. To da kai abin da baka so a yi maka, ko in an maka kai ma zaka ji ba daɗi, kar ka yi wa ɗan uwanka, kar ka yi wa ɗan uwanka. To haka nan musulunci ya hana cinikin kayi nayi, bai'un najash. Kila zai iya yiwa shine kayi nayi irin namu, kila akwai bambanci. Shi bai'un najash yadda yake, mutum ne zai zama ɗan koren 'yan kasuwa. Shi ba kaya ne da shi a kasuwa ba, kore yake yi. Da ka zo za ka sai wannan lasfikar, sai kuna tsaka da ciniki, ka ce nawa ce, sai a ce misali 1000 ce, sai ka ce a bari 900. To shi sai zumbur ya zo, daman sun haɗa baki da mai kayan, sun haɗa baki da mai kayan, sai ya zo ya ce, a wane, wannan lasfika taka sayan min da ita 1200 man. To kai da kake tayawa 900, sai ka ji wani ya ce 1200, yanzu sai ka yi me? Sai ka ɗan ƙara. Sai shi mai kayan ya ce a'a, mun riga mun fara ciniki da wani. Sai ce to ka gani wani ma ya ce 1200, to kai kawai sai 1000, kai na sallama ma tun da kai aka fara. To 'yan kasuwa suna wannan ne don su rinka cutar da mutane. To idan aka siya 1000n, shi wanda ya siya ya ba da 1000n ya tafi, shi wanda ya zo ya yi wancan a ringizan, in ya zo sai a fitar da shi, sai a ɗauki 100 a bashi ko 'yan naira 50 a bashi. To akwai masu irin wannan cinikin a kasuwa, musulunci ya hana, ya hana cinikin a ringizo, an gane ko?
Jaɓa baki a ban miki dole kenan. To sannan at-tasarri ko at-tasriya. At-tasriya shine masu sai da tumakai ko awakai ko dabbobi, su kuma suna wata dabara. Shine idan ana igoba zai kai saniyarsa ko tinkiyarsa ko taguwarsa ko akuyarsa kasuwa, to su galibin masu siyan dabbobi in mace ce suna duba wajen nonon, in suka ganta da manyan nono alamar za ta yi ruwan nono sai su siya. To idan ya san akuyarsa ko tinkiyarsa ko saniyarsa ko taguwarsa ba ta da nono isasshe, sai ya ɗaure ta kwana 2, sai ya hana a tatsi nononta. In ma tana shayarwa sai ya hana 'ya'yan su sha. To kwana 2 da ba a sha ba nonon zai yi me? Zai ciko. To sai ya kai ta kasuwa. Da ya kai ta kasuwa in ka zo siya kai kuma zaka ga nonon ya cika, sai ka ɗauka mai nono ce, kullum haka nonon yake, sai ya buga maka a haka. Da ka tafi gida kwana ɗaya ka tatsa, shikenan ka shanye kuɗinka. To irin wannan shi yin aikin dan a siyar da dabba a haka musulunci ya hana. Sannan idan aka siyar maka da dabba ta bayyana ba mai nonon ba ce, rufa-rufa aka yi maka, to musulunci ya baka dama ka dawo da ita, kuma in ka dawo dole a biya ka kuɗinka. Sai dai kai ma tun da ka tatsi nono, to musulunci ya ce ka ba da kwano ɗaya na dabino, za mu ji. Kai ma a madadin nonon su da ka tatsa sai ka ba su kwano ɗaya na dabino da akuyarsu ko da saniyarsu, amma su kuma su dawo maka da kuɗinka. To irin wannan musulunci ya hana. Kuma za ka ga duk irin waɗannan mu'amalolin da muke ta faɗa yau in ka shiga kasuwanninmu za ka tarar sun zama ruwan dare gama duniya, yin su ake bila adadin. Kai hasali ma da yawan masu yi ba su ma san halal ne ko haram ba. Yanzu na tabbatar in ka je abbatuwa cikin mutum 100 da suke sayar da dabbobi, da wuya ka samu mutum 2 wanda suka taɓa karanta wannan hukuncin suka san shi. Haka yanzu da za mu zo magana akan cinikayyar canji da kuɗi, za ka sha mamaki. In ka je kasuwanninmu na 'yan canji, cikin alhazawa 'yan canji mutum 1000, da wuya ka samu mutum 5 da suka san ƙa'idojin canji. Kuma wallahi riba suke ta ci ba sani ba. Wasu ma ba sa so a gaya musu saboda kar a ɓata musu ciniki, ba sa so a faɗa, ba sa so a faɗa. Malam da Allah kai shiru kawai. To dan malam yayi shiru a duniya baya nuna kuma fa Allah zai yi shiru. Wallahi zaka je lahira sai an bincike ka. Duk dalar da ka siyar, duk saifar da ka siyar, duk riyal ɗin da ka siyar, wallahi sai Allah ya bincike ka. Ya kai cinikin? Ka yi shi hannu da hannu nan take? Saboda in kuɗi suka bambanta ciniki ne, da naira da dala kamar masara ce da shinkafa, za a siyar yadda kasuwa ta kama. Amma da dala da dala dole a yi daidai da daidai, shinkafa da shinkafa dole a yi daidai da daidai. Amma in jinsi ya bambanta to wani yana iya fin wani. Yanzu za ka iya ba da dala ɗaya a baka naira 800 da wani abu. Kaga ba za a ce naira ɗaya dala ɗaya ba, a'a, saboda waccan sunanta naira, waccan sunanta dala. To amma ka'idar shine a yi nan take, yanzun nan ba ni nawa, yanzun nan in baka naka, yadan biyadin mislan bi mislin. To inda matsalar take a canji shine wani zai karɓi kuɗin mutane yanzu sai gobe zai tura musu. Kan goban nan a nan rigimar take, kuɗin za su iya hawa, kuɗin za su iya karyewa. To in suka hau nawaye suka hau, in suka karye nawaye suka karyewa, zai ɗau asara. Kuma galibi a nan ne ko wannan yake shiga, a nan ne damfara take shiga. Ya karɓi dalar su bai ba su naira ba, ya karɓi naira su bai sa musu dalar ba. To wannan shine inda rigimar take, kuma wannan riba ce, ainun riba. Ubangiji kuma ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya kiyaye.
Amin. Ba da lada.
Hadisi mai lamba ta 999 da 69, hadisu Abdullahi bin Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yabi'u ba'dukum ala bai'i akhihi, kada shashin ku yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. Matukar wane da wane suna ciniki, to duk yadda ka kai da san abin ja bakin ka kai shiru. In sun gama sun daidaita falillahi alhamdu, kai ma sai Allah ya baka ta wata hanya. In ba su daidaita ba ka tabbatar an fasa, to sannan kai sai ka zo ka shiga ayi da kai dan a zauna lafiya. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Buyu, babun la yabi'u ala bai'i akhihi wa la yasumu ala sawmi akhihi hatta ya'zana lahu aw yatruka.
To amma kana da damar ka tambayi mutum, wane cinikin da kuke yi ni ma in sa baki a yi da ni? In ya ce bismillah shikenan. Amma in bai ce ba to kar ka sa masa baki sai da izininsa. Hadisi mai lamba ta 970, hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la talaqaw rukbana, kada ku rinka tare. Kun san tare ko? Wanda suke zuwa kasuwar ƙauye za ku ga akwai mutanen da su ba sa shigowa kasuwa sai su tsaya a bakin kasuwa. Da 'yan ƙauye sun kawo kaya, akuyoyi ne, hatsi ne, sai su maza su tare, kaga sun ɗane mota sun kama sun kama. To an hana wannan cinikin kamu. Galibinsu ba su suke siyan kayan ba, kuma ko su suke siya musulunci bai yadda ba. A bar ɗan kasuwa ya yi ciniki a cikin kasuwa. Duk wanda ya zo kasuwa to ya shiga kasuwa ya ciniki a cikinta. Shi yasa za ku ga galibin inda ake cutan mutane a wajen kasuwa ne ko a wajen tasha. Amma in ka je cikin kasuwa ka ga mutum garin fassa ko ga teburinsa kai ciniki da shi, to ko abin bai yi maka ba ka san inda za ka dawo. Amma kawai kuka kulla ciniki da wani akan titi akan hanya ba ka san shi ba, in ya ɓace fa ya ɓace kenan. In cutar ka ya ba inda za ka koma, ba wanda za ka kama. To musulunci ya hana wannan. Sannan su galibi irin waɗannan ba su suke siyan ba. Misali a kasuwa ana sai da masara duk kwano ɗaya 500. To sai su maza su zo su tari 'yan ƙauye da suke kawo masara mai kwano 5 mai kwano 10, sai su tare su. In suka tare su sai su je su kai su wata rumfa, sai su sa a dama musu fura, sai su ce su sun siya 300 uku. To daman sun baka toshiyar baki da fura ta naira 150. Sai su shiga kasuwa su je su siyar 500 biyar, su dawo kuma su zare sauran su ba su 350 50, sun cinye sauran. To wannan zalunci ne. Zalunci biyu suka yi, sun zalunci na waje, sun zalunci na ciki. Saboda a ka'idar musulunci duk ɗan ƙauye in ya zo birni zai yi siyayya ko ya zo kasuwa, buƙata ce ta kawo shi. Shi ba dole sai an siyi kayansa daidai da yadda ake siya a kasuwa ba. Duk mutumin da kaga ya ɗauko masararsa kwano 5 kwano 6 daga ƙauye ya kawo kasuwa, buƙata ce da shi. Da haka shi bai damu da sai yadda ake siyan masara a kasuwa an siya ba. To kaga hikimar shi ya zo da buƙata, su kuma 'yan kasuwa sun samu dama na su amfana. To amma kai kuma ka shiga tsakani, shi ka cuce shi, su ma ka cuce su, ka hana su su amfana, kuma kai baka da rumfa, baka da jari, kawai tsakiya ka shiga, ka cuci wancan, ka cuci wancan. To musulunci bai yarda da wannan ba, haramun ne. An gane ko? Saboda a ciki akwai zalunci, a ciki akwai damfara, siyar da abin da ba naka ba. A ka'ida duk abin da ba naka ba in ka siyar, kuɗin ba naka ba ne, na meme na mai kayan ne, sai dai shi ya baka abin da ya ga dama ko abin da kuka yi yarjejeniya. Da a ce da suka taro suka je suka siyar a 500 biyar ɗin, sun zo sun ce musu to kayan ku 500 biyar ne, mu kuma me za ku ba mu? To wannan in suka ci sun ci halal. Wannan shine dillanci, shi kuma babinsa daban a musulunci yake. Akwai babin dillanci, la'ada ciki ko la'ada waje. In aka ce la'ada ciki shine a baka kayan, a baka farashi, duk abin da ka samu naka ne. Yanzu in ce in ga wannan biran ₦10 za ka siyar min, duk abin da ya ɗora a kai na ban ma. Kai kuma sai ka je saboda iya kasuwanci sai ka siyar da shi ₦15. Kaga yanzu ni zaka dawo min da ₦10, biyar ɗin taka ce, amma ni na halatta ma, ni na ce duk abin da ka ɗora na ban ma, saboda dukiya ta ce, duk abin da ta haifa nawa ne, in na halatta ma ka ci, ka ci halal. Akwai kuma la'ada waje. La'ada waje shine in ce maka wannan biran nawa ₦10 ne, kar ka ƙara mun ko sisi, je ka siyar min da shi ₦10, amma in ka siyar min da guda kaza zan baka kaza, duk guda ɗaya in ka siyar zan fitar da kai. To wannan ma ana iya yi a kasuwanci, halal ne. A babin samsara, as-samsara shine dillanci. Dillanci a musulunci halal ne, amma da wancan ka'idojin, ba da wai yin abin da kaga dama ko kuma ka rufe mai kaya ka ce ga abin da aka siya alhalin ba haka ba, shi ma ka je wajen mai siya ka ɗora masa, ka cuci wancan, ka cuci wannan. To wannan haramun ne, wannan nau'in na dillanci ba halal ba ne ba. Amma a fito da komai fili, ka bani kayanka in tallata ma, ka bani farashi in ɗora nawa, mu yadda da juna a haka, wannan yayi.
Ko in baka in ce siyar min, in ka siyar ni kuma zan baka wani abu, ka yadda da wannan, ko mi ka'idar abin ko ba mi ka'ida ba, in an gama in sallame ka, wannan ma yayi. Ina fata an gane. To da haka musulunci ya hana a yi a talaqqur rukuban, shine taro 'yan kasuwa daga wajen kasuwa dan a zo a siyar da kaya a shiga tsakani, irin yadda wasu suke yi musamman a kasuwannin ƙauye. Wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kada shashin ku ya ciniki akan cinikin shashi. Wala tanajasu, kuma kada ku yi wancan tanajush wanda mun faɗe shi a baya, shine kai ba kai zaka sai kaya ba, ana ciniki ka zo ka tsoma baki, shine kora kenan ko. Sannan wala yabi'u hadirun libadin, kada ɗan birni ya wa ɗan ƙauye ciniki, addinin musulunci ya hana, wanda wannan ma muna yi da yawa, za ga mutane suna yi. Ɗan uwanka ne sai ya taso daga wani gari, kai kana Kano, sai ya ce ya zo yin siyayya a Kano, raka shi kasuwa dan ka a cuce shi. Musulunci bai yadda ba, ko ka raka shi kasuwa kar ka sa masa baki a ciniki ba shi, saboda in waɗansu ba su zama wawaye ba, to ta yaya waɗansu za su samu kuɗi? Ai da ya zo zai sai atamfofi, ka je kai tai masa ciniki. To musulunci bai yadda da wannan ba. In kai haka ka cuci yan binni. Ai ana so ɗan ƙauye ya zo wawa wawa wawa, yan binni. Annabi ya hana wannan. Kuma musulunci ya hana dan za ka yi amarya.